ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya maka albarka. Wa mathalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Allah ce kwatankwacin wa mathalul ladhina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta shine kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma', shine kwatankwacin mutumin da yake tsawa ga abin da baya ji, illa du'a'an wa nida'a, sai dai kawai ya rinka jin sautin kira da kururuwar shela. Summun bukmun umyun, sun zama kurame, sun zama bebaye, sun zama makafi, fahum la ya'qilun, shi yasa ba sa hankalta. Anan Allah madaukakin sarki yana buga misali ne, wannan wawun din ko dai adafi ne akan maganar wannan ta baya, ko kuma ya zama isti'nafiya ce don nuna yanzu kuma za a bada misali in kana mamaki akan me yasa waɗannan kafiran wa idza qila lahum kaza kaza qalu kaza, su ta amsa maganar da ba za ta fitar da su ba kuma ƙarshe halakar da su za ta yi. Shine Allah ya ce ai ga misalin da yasa haka, ga siffar su, ga alamar su. Idan za ka yi kwatancen kafirai to ka kwatanta su da ka masalin ladhi yan'iqu bima la yasma, kamar kwatankwacin wanda ke shela, ke kururuwa, ke yin wato sauti, yana ɗaga murya domin yin kira. Shine anna'iq, sautin mutumin da yake faɗa wa dabbobinsa. Idan makiyayi yana kiwo, ai baya yin shiru, haka yana kai kaza, yayi ta maganganu. Wannan magana da yake din suna jinsa ne? Ai ba jinsa suke yi ba. Amma kuma ba za a iya yin kiwo ba a riƙa sauti ba. To idan yana yin sautin, dabbobin suna ji, amma suna fahimtar me yake nufi? Ba sa fahimta, sai dai su rinka jin gwalamniya na ƙara kawai. To wannan kwatankwacin shine kwatankwacin jin kafirai. Wa mathalul ladhina kafaru, kwatankwacin kafirai shine ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, shine kamar kwatankwacin jin wanda yake yin ƙarar wato tsawa ga dabbobi, ta yadda la yasma'u, shi wanda ake yin ƙarar gare shi baya jin komi illa du'a'an, sai dai rinka jin ana kira, wani da'an, ya riƙa je ana shela, amma baya fahimtar komi. Yasma'u dawiyya saut wa yasma'u nida'at wala yafhamu ma'aniha. Yana jin ana magana, yana jin kawai dai alamar motsin sauti ake magana, amma bai san me ake nufi ba. Shine Allah ya ce summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Wannan ayar Ibnu Jarir tabari da Ibnu Kathir da waɗansu cikin malaman tafsiri suka ce malamai sun mata fassara guda biyu ne. Fassara ta farko, ana ba da misalin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da ke wa'azi shi da makamantansa da magadansa wajen karantar da mutane. Idan ka kwatanta yadda karantarwarsu take ga waɗanda suke karantarwa amma marasa imani, sai zama wanda ake kwatanta shi da mai kiwon nan wanda ke ƙara shine kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam makiyayi ne, yana ƙoƙari dabbobinsa su bi hanya, yana ƙoƙari ya shiryar da su. Duk abin da makiyayi ke yi, yana ihu yana ƙaran nan, ai yana ne saboda su dabbobin su amfana. Shi kuma yana ta ɗaga sautinsa, amma suna jin me yake cewa. To kaga saboda a tausasa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga kana ta ƙoƙari a haka, makiyayi duk da ba jinsa ake ba amma baya dainawa, kai haƙuri ka ci gaba da yi, duk da ba fahimtarsa ake ba, haka zai ci gaba da yin wannan sautin, kai ma haka za ka ci gaba. Don haka ba za su fahimta ba, amma haka kai kuma ba za ka daina ba. Su kuma sai zama ta wurinsu ana nuna wofancin kwakwalensu, inda aka kwatanta su da dabbobi waɗanda makiyayi ke son su, Su kuma ba su ma san son su ake ba, saboda ba sa fahimtar me ake gaya musu. Don haka duk abin da makiyayin ke cewa, kamar yadda mai wa'azi ne ke wa'azi, amma wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, ba za su yi imani ba, don ba sa fahimta. Cewa za su yi wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqar wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Mu fa kunnen mu a toshe ke, an sa dalma an toshe, zukatan mu kuma an dode su, don haka ba za mu fahimta ba. Sawa'un alaina aw wa'azta, ko kai wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko ka daina wa'azi, mu ba abin da za mu fahimta daga gare ka. Irin su ne Allah ya ce fama lahum ani tadhkirati mu'ridin. Me yasa suke watsewa wa'azi ne? Suna yi irin yadda dabbobi, mai dabbobin yana kira su zo, su kuma kai suna ta gudu in ya daga sanda ko yayi ƙara. Ina fata an fahimci wannan. Sai zama misalin ana yi ne da makiyayi da dabbobi. Waye makiyayin? Mai wa'azi. Waye dabbobin? Su kafirai da ba sa fahimta. Fassara ta biyu ita ce sai ka juya maganar da kafiran ake yi, su ne ake magana akan mai kiwon dabbobin, dabbobinsu kuma ababen da suke bautawa koma bayan Allah. Don haka Allah yana kwatanta waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba sa bautar Allah kuma ba sa kiran Allah, sai suna kiran wani Allah kuma suna wahal da kansu akan bautar wani Allah. Wannan bautar za ta yi musu amfani? Wannan kiran zai musu amfani? Sawa'un alaikum ad'autumuhum am antum samitun, ko ku kira su ko kar ku kira su, suna jin ku ne? To wannan shine ma'anar fassara ta biyu, cewa kafirai da suka ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu tsaya akan abin da muka samu iyayenmu akai, shine Allah ke nuna batar abin da iyayensu suke kai din. Yanzu sun tsaya akan wannan, amma sai zama kamar kwatankwacin dabba ne mai kiwo, ai kamar kwatankwacin wato mutumin da yake kiran dabbobi ne, kaga ba za su fahimta ba. To haka shi ma wanda yake kiran wani koma bayan Allah, wai don hujjar haka ya samu iyayensa da kakanninsa a kai, yana yi ne kamar yadda kake kiran dabba, dabba ba ta fahimta. Haka su ma ko kai ta kiransu ko baka kira su ba, ba za su yi maka amfanin komi ba. Don haka a nan sai zama su kafiran su ne makiyayin nan, ababen da suke bauta kuma bayan Allah kuma su ne dabbobin. Na fata an fahimci wannan. Wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a. Da aka ce du'a da nida, Fakhruddin Razi yake cewa menene bambanci tsakanin du'a da nida? Ai ka ce kamar abu guda ne. Shin taukidi ake yi baya ji sai kira da kira? Addu'a kana fassara shi a Hausa da kira, annida kana fassara shi da sunan kira. Don haka duka kira guda biyu kenan, ko kuma a'a kiran farko daban da na biyu? Waɗansu suka ce taukidi ne, waɗansu kuma suka ce a'a kowace da ma'anarta a cikin waɗannan kalmomi biyu. Kalmar farko na du'a sai zama kamar wanda yake kiran na kusa, don duk wanda yake kiran na kusa za a ce yad'uhu, amma wanda yake kiran na nesa za a ce yunadihi, yana kiransa daga nesa. To sai zama kamar mai kiwo ne, idan dabbobinsa suna kusa yana kira, za su gane don yayi magana a kusa? Ba za su gane ba. In suna nesa yayi da ƙarfi za su gane? Duka ɗaya ba za su gane ba. Shine ma'anar summun bukumun umyun fahum la ya'qilun.